In ka ji ana sato kasa katsi, baba ce ta yi gardama. Ana amfani da wannan karin magana a irin yanayin da aka ji ana yawan hargowa, wato hayaniya tana tashi dangane da faruwar wani al'amari, wato sakamakon kasantuwar wani abu, sai a ji ana yawan cece-kuce ko ana ƙorafi, wato hayaniya na biyo bayan faruwar wani abun da waɗanda suke nesa ba su san me ke ainihin gaskiyar abin da ya faru ba. To amma kasancewar sun ji tasowar wannan hayaniyar, ko sun ji wannan ƙorafin da ake yawan yi, ko kuma cece-kucen da suka ji ke ta biyowa bayan faruwar wannan abun, to a irin wannan yanayi ne ake amfani da wannan karin magana. Kenan a taƙaice, al'amari ne da yake faruwa ba daidai ba, ko kuma ya faru ba daidai ba, wato a sakamakon faruwar wannan abun ta yadda ba yadda ake sa rai ko yadda ya kamata aka yi ba, sai wata hayaniya ta biyo baya, wato wani ƙorafi ya biyo baya, wato cece-kuce ya biyo bayan faruwar wannan abun. Ana iya ba da misali kamar haka, kamar iyayenmu mata masu girke-girke a gida. Mafi yawa daga cikin abubuwan da suke girkawa, idan aka samu akasi, musamman idan miya ce, za ka ga ta tsinke, sai a ce to a samo garin rogo a ɗan zuba, ko kuma a ce wannan miyar to a nemo kanwa a zuba. To duka ire-iren waɗannan matsalolin da ake samu a dukkan fannoni na rayuwa, ta yadda sai an yi ta kamo nan, an kamo can, an damƙo nan, an cafko can, an haɗo nan, an karkato nan, an malkaɗo can, sannan a haɗa su wuri guda a samu abin da ake so. To kun ga kenan sakamakon wannan gardamar da ta faru aka yi ta waɗannan kame-kamen, shi ake amfani da wannan karin maganar domin bayyana hakan. Haka sauran harkokin rayuwa tsakanin al'umma, ta yadda idan aka samu rashin jituwa, za ka ji an ce to a nemo wane ya zo, shi zai sa baki. A'a, ai da da wane da wane da wane sun ga wane da wane da wane an tattauna a kan abu kaza da abu kaza da abu kaza, to da ba a samu matsaloli irin kamar kaza da kaza da kaza kamar yadda ake gani yanzu ba. Baba wuri ne da ake rini, wato wannan ramukan da ake hahhaƙawa sai a zuba sinadaran da za su ba da irin launukan da ake buƙata domin a rina kaya zuwa launuka iri daban-daban. To wannan baban idan ba a samu dama ko kuma idan ba a yi nasarar haɗin da ya kamata ba, to sai launin da ake buƙata ba zai bayu yadda ake so ba. Don haka sai an yi ta nemo wasu sinadaran da za su iya ƙarfafa ainihin sinadaran da aka zuba domin a samu irin abin da ake buƙata. Kun ga sakamakon rashin samun launin da ya dace ya sa aka yi ta ƙare-ƙaren waɗansu sinadaran, wato irin su toka da kuma wani sinadari da ake kira katsi da sauran ire-iren sinadaran da ake amfani da su a wannan wuri da ake rini, wato da ake rina kaya, wanda ake kira baba. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaban da za a ji wani sabon karin magana. Tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing, za a yi subscribing. A huta lafiya.